Mun ji an tsaya inda wato yayi tafiya kuka yi mai gaɗe-gaɗe ya bar ƙasar wajen wata nawa kuma ya fara aiken dubu dubu. Tun daga ƙasar Saudiya 1,000.
1,000 ce.
To a ina kuke zuwa karɓa haji kan ko ina ko Wafa?
A Wafa ike sa sai ya turo wani mijin matar da ta yi masa aiki, to mijinta ike turowa Da 1,000, ce gashi a kawo 1,000.
Da dubu.
A can kuma in sun tambaye shi kana tura da matarka da aka, sai ce ai duk wata yana musu aiki, yana musu aiki musu kaya. Kuma ke dawo ma da ita farko ɗin nan ko Zamzam fa bai zo da shi ba.
Haka yi zo.
Haka izo san kirakin sa inda ke san ma ba cewa aka yi ba maka ije ba, dama guduwa igarin su idawo. Abinda kowa irin ka faɗa kenan in banda wallahi maka ije dan da har yayi hotuna.
Kuma makan ya je.
Ni abin da ma na mance a ba ai ni bayan ma da aka daura aure na da shi sai da ni wata 4 ina gidanmu ma.
Kafin a tare.
Kafin a tare wata na 4 ina gidanmu.
To gida aka raka ko
Ta ci ba ta ci ba dai gani na ni ba mata aure ba, sai da aka gaji yan uwana suka dinga magana suka ce to fa su sun gaji, ni ba bazawara ba, ni ba mata aure ba, ya kamata a san abin yi.
Mm.
To shine wannan malamin da yake malamin sai wakilce shi aka masa magana isa shi ya kama waje din. Rabon wahala.
Mm.
Dan ba da rabon wahala ba da ba tun a lokacin ma sai a yi a gama ba.
Haka.
To kaddara ta riga fata.
To ganganci. Sai dai da muka ji al'umma sun kira.
Bibiyan akwai. Akwai kaddarar, akwai ganganci. Tabbas.
Wato ke duk kin haɗa.
A ni na haɗa guda biyu, akwai kaddara tabbas, akwai ganganci.
To ana tsaka da kawo aiki na wancan Saudiya.
Yawwa.
Me ci gaba da faruwa?
Abin da ya ci gaba da faruwa sai Allah ya sa a kwana a tashi ɗin lokaci da sai ya turo da kuɗi.
Mm.
Da i turo da kuɗi sai ni ma aka ɗan cika a gida aka haɗa ne fasfot ne kuma da kuma ni ma Allah ya sa na bi shi.
Kika ɗaga.
Na ɗaga, Ubangiji ya ci da ni. To da na ɗaga na bi shi a nan kuma gizo ke saƙa, sai da na gwammace zama na kuma a gaban iyayena domin ya fiye mu wannan zaman daɗi.
Kun haɗu da shi a can?
Mun haɗu da shi a can da aka kai ni can sai matar da ta kai ta ce ita ba za ta ba shi ni hannu da hannu ba.
Mm.
Domin ta san ba shi da amana, sai ta kira wani aboki sai ta ce wa abokin gata nan na ɗauko ta gaban iyayenta amana Allah, amanan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faru da ita kai na san, domin kai kana da hankali kana da zuwa duk da ba a yabon ku.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai ce to shi kuma Allah ya so ya da zai bata mamaki ya ɗauki wannan amana.
Mm.
Hakika kam ya riƙe amana wannan ban Allah ba abin da zan ce masa.
Mm.
Dan ko bayan da muka tafi a gidan mutumin na zauna sai na kusan sati ɗaya shi bai zo, yana can yana sha'aninsa, ya yi auren sa ma a can ɗin ya auri wata tsohuwar mata babu abokinsa.
A ina a Saudiya? Eh?
Eh, ya aure ta.
Ta babu abokinsa.
Yana tare da ita kuma ba'a da nan kuma gidanta daban, a gidanta take, gidan da ya kama ike zaune ya kawo wanda ike so ya sallami wa'anda ike so a ciki. Sai wani abu abokinsa sai ike yi min irin ca ke ba ki ce a kai ki gidan mijinki ba sai ki zauna.
Mm.
Sai na ce masa in babu komai, sai ce in ya zo sai su ta zagin shi da yaran su ta zagin su da mishi magana cewa ya kamata dai ka kai ta kawai. Sai aka ɗauke ni ya kai ni. Ina zuwa na ga ai ɗaki ne ma da ma dai mace a ciki dai, sai ce mun ayo inda suke nan ba sa nan tafiya suka yi.
Mm.
Na je na to kullum washe gari fa gidan wannan abokin nasa nan za a mai da ni da safe.
Na'am.
Sai na tafi da safe sai dare za mu dawo. To ana haka ne har na samu ciki ma ban sani ba, kullum ciwon ciki.
A haka? A gurin shi miji? Mm.
Eh, in je in kwana da safe in dawo. Kullum ciwon ciki, kullum ciwon ciki, tun ina iya zuwa gidan abokin na daina zuwa.
Ita waccan yadda kika haifa tana can lokacin?
Ai nan gina na bacca ban tafi da ita ba, nan tashi tafiya sai na batta a wurin mamana.
Eh.
Ciwon ciki, ciwon ciki tsawon kusan kwana 41 bana ci bana sha. In na kwanta dai in dinga juyi in riƙe ciki. Bai kai na asibiti bai ce kuma sai wani abokin nasa iji shiru bana zuwa, sai ce anya kwa lafiya, sai izo gidan ya same ni a kwance ya ce min wance lafiya kalau na kake ce kaga ciki na ne ike bala'in ciwo bana iya cin abinci. Yace amma wani dan faɗa ba ina tafi sai ce lafiya lau, ke ce biki ra'ayin zuwa ba, ke ce ke ma kin kile yanzu ba za ki riƙa zuwa ba.
Mm. To,
Na ce masa ni din ina kama kuka.
shi yana da mata abokin?
Yana da matarsa wallahi.
Mm.
Sai na kama kuka ya ce masa to kaji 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 fa irin abin da yake, irin zaman da muke, irin abin da yake yin ma da muke zance ko san ba ta haɗa ni da shi. Nace sai dai duka ya ce ka gani ma jiya da ka ban ɗaki icillo ni. Na je na ce eh, na ce ina wanka, eh ina na ce ina wanka, sai ya ce mu shi ma wanka zai tashi.
Ban ɗaki kuma. Na Saudiya na ce?
Na ce yana tashi, na ce ina wankan fa ne da sabulu a jiya je zo ya cillo ni.
A to ba.
Na faɗi kaina ya ƙumi kawai wallahi.
To me yasa ya fillo ki?
Kin ga gashi kuma ko da ima makina bana ma wannan fata.
Mm. Ai sai kin gaya mana na magana. To wai ku in tambaye ku daga ke har shi ɗin me kuke yi a Saudiya?
Shi neman kuɗi ike yi a wannan lokaci, kanikanci ike yi a Saudiya, kanikanci ike.
Neman kuɗi wanne yake a Saudiya? Mm. Ke kuma fa leburanci?
Ni ba abin da nake yi.
Ni ba abin da nake yi sai zaman kashe wando. Tunda ma ina na sani ina dai da 'yan uwa a lokacin, amma Allah bai bayyana musu ba a lokacin.
Kuɗin wanke-wanke da aka ce ana yi duk
Ni wallahi ba abin da na ce ma na yi ƙarya ko ba gaskiya ba. Ina gaya miki ko Har na dinga cewa lokacin Allah sa ma in mutu ni in huta da wannan bakin ciki, tunda ban gano 'yan uwana ba da dangina a wannan lokacin ba.
To.
Sai ke ce miki yi haƙuri. Dare yana isa ya zo ya ɗauke da ya kai ni mustashfa. Da aka kai ni aka yi auna ni aka ce ina da ciki. Ya kama rawarsa yana juyi yana munna yana munna, ni kuma ina kuka.
Shi wa?
Shi abokin nasa.
Abokin mijin ne mai murna kina da
Abokin shi ne wallahi idan ga munna inda ka san ni matarsa ce, yana munna yana juyi yana rawa yana ɗaga hannu sama yana godiya. Sai nake cewa ni abin da nake tunani ce an bani wani zobe, kuma zoben da aka bani na cire na cille da shi ba faɗuwa i ba. Da ikira shi awaye ne masa albishir, ya masa irin yaƙe na bai munna da ya dace in nuna ba, sai ce gashi nan zuwa gidan da izo gidan.
Shi wani zobe ne shi?
Wani zobe ne washi yana hana ɗaukar ciki a yaransa ana ba da wannan zoba. Yana hana a ɗauki ciki. Ni kuma kawai da aka ba na suka ni wallahi bai daɗe kawai daga kawai na kalli zoben cewa za a yi wani kawai na cire na cillar da zoben na duka, ashe raban dai wannan ciki ne isa ka na cillar da wannan zoben ne ma.
Shi aka bani?
Da izo ya same shi sai yake ce masa ban ga kana yi mana wasu, ice to Allah ya raba lafiya, Allah raba lafiya.
Ya faɗa.
Sai muka tafi gida. Muna tafiya gida ce ina zoben da ibani. Na ce masa ni ya faɗi, ƙarya nake ba faɗuwa i ba. Duk matan da suke saka faɗuwa ike. Na ce masa ni dai wallahi faɗuwa i. To ni ba na son ƙanshin abincin su na can gurin, to wannan abincin nasu shi zai siyo ici sai na yi amai. Ni kuma ba zan ci ba, ba na son warin tafasan shinkafa in ta tafaso irin ta tuwo. Zai saka ni ci sai ya masa tuwon nan haka zan masa in ɗaura hanci na in ɗaura baki na. Ina jin Wallahi ina tuƙawa.
Kina tuƙa tuwo?
In amana ita so ka zan je in yi.
Baki taɓa kyaliya mai a tuwon ba?
Ina zan yi.
Tuƙe mai kayan Ya sarrafa.
Taɓijan. Lallai da na da ku. Taɓijan. Wallahi da sai na lahira Allah ba shi ya fi ni jin daɗi ta ina. To muna cikin haka dai cikin nan wajen yana wajen wata ko 2 ne ko wata 3 sai ka mun wani abokinsa nan Somali ne. Da ya zo muka gaisa suka sauya baki suka yi abin da magana da shi sai aka ce sai ce hajiya Ina dan jama'a ba sosai ba, to ni ba fita nake ba, ina dai fuskan kaɗan
Ke ba kya jin yara? Kuma baki samu wani ɗan aiki haka kina yi?
Ni ban yi ba aikin da nake ba na aikin fari ba na baki.
Kawai zaman da baro
Sai abin da aka ce min gashin an bani abincin ci, in bai bani ba kuma shi kenan abokin nan nasa dai zai bani. Kuma dai wannan cikin ma ni abinci ba ma damuwa ta yi da shi ba.
Na kuma gashi garin Saudiya ma ba ki rasa abinci ba.
Sai ka rasa.
A Saudiya?
Wallahi sai ka rasa.
To.
Inda ke san a nan zaki rasa abin da zaki ci, a can ma kina zaune ba wanda zai kawo miki a cikin gida.
Sai kin nema.
Sai kin nema kamar yadda na Sabil a ina?
Ba sabil?
A gida za ka miki sabil din ba sai kin fita ba.
Ko da ke tunda a kunshe kuke a ɓoye irin wannan ko?
To kin gani ba ka da wannan dama sai ka fita, in ka fita dai ka nema ba za ka rasa ba, ko ba za inda ka je ka ce a baka dai a hana ka, amma kana gida wa ita me kake ci gida a kulle.
Ba 'yanci. To, ya kawo miki aboki.
Ya ka abokinsa sai abokin ya je Aka juya harshe.
Aka juya harshe.
Sai da suka tafi sai da daddare sai gashi abokin ya kawo wani magani i bashi sai i bani, aka ce in sha ƙwaya biyu in zan kwanta da safe in sha guda biyu. Sai na ce to, na karɓi magani na ajiye ina jujjuya sai ce ya shiga wanka. Da ya shiga wanka sai kwaɗa min kira, wance? Na ce na'am. Me kai ki sha maganin yanzu an ce ki sha maganin na mutuwa ki jawo masifa da bala'i.
To.
Na ce kuma in ja kowa iko ya faɗa maka ba na son tambaya kadda ki sha wannan magani. Yana zuwa sai ɗauke shi ajiye shi, ko ba na nan kake suke ki sha wannan maganin. Dan in mutum ya mutu a nan gurin masifa da bala'i ta shafi duk wanda yake ginin sai an kama shi sai an tuhume shi.
To.
Sai na ce masa to shikenan, na ajiye magani. Ashe maganin dai na zubar da ciki ne aka kawo min shi. To kuma Allah dai wannan ya sai ta taka ƙasa. Kuma tun farkon samun cikin ma ne abin da na mance kawai in na kwanta bacci sai in mafarkin da wata 'yan uwarsu tana cewa kin samu ciki kina ɓoye min, tana dariya. Na ce ni ba ciki ne da ni ba. To da ke 'Yan uwarsa.
'Yan uwarsu wa? Shi.
To su suna da wani irin abu ne nasu haka. Mu dai ba dai mai ta zan ci ba, wani abu kamar na ƙungiyar su haka.
Al'adar shi.
Duk sanda nake da ciki to sai an kyauta abin da yake ciki na.
Ban gane ba.
In Allah ya soya dan ina da ciki za a bayar da kyauta abin da yake ciki na.
Wa ake bawa?
A dodannin su suke bawa.
Ke aka kika sani tsakani da Allah.
Ni inda na san hakan ne tsakani da Allah.
Kar ai mana wannan.
Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa kace ta kasance domin cikin nan da na same shi. Umma ta kaice miki in je kan lokacin da ya tsufa wajen haihuwa, shi kanin wannan abokin nasa sana'arsa ta maganin Gargajiya ike yi, yana irin harkan magunguna irin nasu. To shine wanda izo isa min lokacin watan haihuwa ya yi ciki ba alamun ya a zaune take a cikin ciki na.
To, ta yi zaman dirshan.
Ta zama kan ba alamun fitowa, na kumbura sintin kafafuwa na, kin ga ma na ɗauko ki ban ma zo kan gaban nan ba ko. To shi da kansa ya ce zai min aiki, ya ce min kin san wannan me ke faruwa da ke, 'yan uwan mijinki sun ba da ke a ƙungiya, kin san ya muke yi a namu? Na ce masa, ya ce in kika zo haihuwa zaki kamar kin mutu. To ba mutuwa ki ba, sai ki tashi a can gurin.
A garin.
Ice nan zaki kamar an binne ki an yi komai da kuma, ice to a can an ba da ki zaki ta bauta da ke da abin da yake ciki. To kin ga ko babu ƙarya.
Yace.
Abin da ya faɗa kenan, kuma shi ike min aiki, kuma idan ga zagin sa, kuma a gaban sa ike min aiki, ya cire hularsa, ya cire kayansa yi min aiki, ce ne ga sa kayansa in zan kwanta. Ce kaga fa sai mun farki an zo an ce kayan mijin na.
Kayan wa? Ki riƙa saka kayan.
In dinga sa kayansa ina sa hularsa, nace kaga mafarki da haka nake sakawa.
Haka kike dogo
In na kwanta bacci sai ce min abin da ne mafarki in faɗa masa.
Wannan
Na ce mafarki nake ana cewa in shiga ƙungiya ta maita.
To.
Sai ya ce min ki ce ba za ki shiga wannan ƙungiya. Ce har na yi kamar in shiga din. Kuma daga sai na ji a lokacin kamar in amsa ɗin, kamar ido bi kamar bacci. Sai ce mu duk wanda ita ki ce ba za ki karɓi wannan ba, yace in kin karɓa duk ƴan uwanki sai kin halakar da su da hannunki gabaki ɗayan su.
To yanzu shi wannan sa kaya in za ki kwanta ne sai ki saka?
In zan kwanta bacci Sai in sa hularsa, sai in saka
Hau hularsa? To kuma ai hula faɗuwa za ta yi, haka kike
Ko ma me za ta yi da kan saka dai hularsa in kwanta da ita a jikinta.
Shi bai taɓa gani ba gogon naki?
Ya gani. Ai shi wancan ya fi ƙarfinsa, shi ƙanin wannan ɗin. Saboda shi yana ganin abin da ba shi shi yake kwaye masa, yake tona masa asiri ai a gabana. Ko ba in ya ja da shi zai iya hallaka shi, da karta sakarce tsakanin su. Kin gani ce ni shi ko kin san me ya haɗa ni da shi haka, yana masa kirki ne. Ina wuni ina kwana, kuma in duk abin da na girka zan zuba masa. Zai kawo abinci ci gashi in dafa musu, in dafa musu duk abin da suka saka ni ina musu, kamar dai ina musu aiki, ina musu biyayya. Wannan biyayya ce ta jani ga wannan tausayin na da suke shi da uwansa, sai in saka kayansa in kwanta da su.
Sai ki saka kayansa.
Ya siyo manja, ya kunna wuta, ya ɗauko ɗanyen ƙwai ya dinga fasa shi, ya cinga ice ya sunan babata, i wasu kirari, wani incantation ɗinsa, i gama su. Ya tarwatsa wani.
Wani kirari
Ni ban iya ba.
Ewo ni kina ki dan riƙe kalma ko ya
Ni ya ki daina oh ya suna irin abin nan ɗin nan shi. Ki ji ana ko babalawa ko me suke ji ya faɗi cewa wance ya gidan wane dai zan ina gane wannan in ya faɗi suna da baba ta.
Da manja? Manjan soya shi ake
Manja ne za a ajiye shi a kunna wata wuta a cikin wani ɗan kasko.
To.
Wutar tana ci sai a ce in zo dinga haka zan dinga hutu.
Haka kike yi?
Ha ha so uku a wajen ba ina ha ha, ana faɗan suna, ana kewaye kaina, ana kewaye kaina, ana tarwatsa wannan abu. Ana bejina daga inda ice an bayar da ni kenan. To wannan abun ni da aka irin yi min shi kuma dai Shi ɗan uwansa, ƙanin abokinsa, da daddare ne.
Shi ɗan uwan. Da safe yake miki? Na gane. Yake miki?
Da daddare ne zai zo yi min shi. Kullum ta Allah zai zo yi min.
Ina shi wancan acto mijin naki?
Shi yana nan, yana nan.
Yana nan ake yi?
Yana nan ake yin komai. Zai ce ma ya tashi ya bar wajen. Ya tashi, ai ya san abin da yake faruwa, ai ya san da haɗin bakinsa da abin da yake faruwa da ni yake faruwa da ni, abin da yake faɗa masa ke.
Muna jikin ce uwar sana'a ba ta.
Mafarki nake ta ce wai kina da ciki, shine kike ɓoye mana cikin, ba za ki ban cikin ba. Nace ni wallahi Allah ba ni da ciki, kuma lokacin ma ban san cikin ba. Ban san da wannan cikin ba.
Haka.
A wannan mafarki na gane, kuma sai da muka je wannan test din aka ce ina da shi, sannan na gane cewa ai ina da ciki. Kuma ni duk wani abu da ke faruwa ban taba kaddara wani abu a tattare da shi ko na kawo wata manufa a tattare da shi ba. Duk da dai yar uwarsa kanwarsa ta taba ce min sannan nake fama da wa'annan cututtuka kamar na iska, ta ce na da faɗa rami, ta ce min dan Allah ku taba yin musu da wana ba. Na ce mata musu, kuma ta ce ni ta ce in kin masa musu wani abu zai iya faruwa da ke.
Na ramin na ko?
Eh, na baramu da wannan abu. Na ce ni wallahi, na ce ransa ya bashi ci, to wannan shi ya ja miki wannan matsala.
To.
Amma kake ce na faɗa miki, ke ba za ki gudu daga hannun sa wani ki je ki auri wani. Ya na ce mata to ai mu ba ma yin haka, mu sai an saki. To su a ka'idar su, to a nasu namiji baya saki mace, sai dai mace ta saki namiji.
To.
Kuma haka ike su al'adun su wayannan mutanen haka ike. To bayan wannan lokacin da ike min wannan aiki da wannan ciki din ina faɗa miki shi, to dama datsiya ne ma na taho na kin ga ban ƙara sunan wajen ba, tunda mun tsaya ne kan inda aka kai ni asibiti aka dawo da ni.
Na'am.
Shi ba tare yake nake dafa abincin da bana so in dinga yin amai, bana son ashe sai ce shi zan dinga yi masa.
Na'am.
To idan ya sa ni kuma yace in tafi gidan wannan mutumin, tunda na ji sauƙi na suma ina iya fita, ciki na ɗan suma yin ƙwari haka, to zan fita. To in na fita sai ya kawo wata.
Gidan.
Wata rana ina can kuma gidan abokin, ina kwance da rana tsaka, kawai sai na irin kamar mafarki wai na ga wata a cikin gida. Kawai sai irin kishi na i motsa min. Da i motsa min kawai sai na tashi na ce masa abokin san cewa da ice na amna, ce masa wallahi Allah abokinka.
Ba shi kaɗai ba ne a wani gidan. Sai ce mun wa i faɗa miki? Nace na rantsi da girman Allah ba shi kaɗai ba ne ba, tafiya in ce kai ki tafi a kama ki. Nace wallahi ko za a kama ni, kai gara ma a kama ni aka mai da ni gaban iyaye na ya fiye mu. Kawai ne shahada na fita bun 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 naje kuma kake ce min cikin azumi ne naje na bubbuga gida.
Baya azumin kenan.
Wallahi tallahi ni dai a lokacin dai gaskiya yana azumi.
To amma a lokaci kike
Eh, yana azumi, ni ina yi. Wallahi a lokacin ina yi, amma shi ma gaskiya ba kowane lokaci ba, tunda ina da ciki kin ga lokacin kuma ina shan wahala.
Amma na rama da ba kamar yadda ya gaya ni.
A lokacin ya wajaba, tunda na so mu san cewa ai ya wajaba. Tunda bayan zama na a gida iyaye sun daɗa yin biki ba ɗan kaɗan ba.
Eh, an ƙara.
An ƙara biki sosai saboda na sa dawo hayyaci na na faɗi abubuwan duk da suke wakana da ni. A naɗa nusa sheni da cewa Ubangiji la da'ata bi malu'in fi masu da ka riƙe, to ina riƙe kin ga wannan duk inda zan shiga ina tuna wannan abu. Ina bubbuga gida aka ce wace ce, na ce ni ce. Wai ya kawo ki da wannan ranar kama sababi? Sai ya zo ya buɗe, yana buɗe na ga kirɓeɓɓiyar mace a zaune. Kawai sai na duke na kama kuka.
Kuma kin ce da azumi?
Da azumi ne na kama kuka, ce yanzu dan Allah dan annabi wani abu da kake ya dace kenan da azumin Allah? To muke ga na yi wani abu kika? Nace ni ban ce kayi wani abu ba. Nace amma abun ne, nace ka san me isa na ga wannan, wa kawo ki wa ina miki ya? Nace wallahi da kana taho ba wanda ya rako, nace farki na yi. Dama kira abokin nasa kira shi sai masa zan taho, ce in ma sake ni in ma na taho ban san hanya ba sai dai a kama ni. Kuma ni ina da gane waje, in na je waje so ɗaya to in Allah da na biyu zan kai kaina. Na ɗauki hanya ko na tafi sai gani kwatsam ya gani. Na dinga kuka, ita ma ta zo ta sai kuma jikin mata ita ma isa ya ce zige abin da iya dace dan Allah ce, ta ce gaskiya bai dace, ni ina da kamar wannan in ni ce kai wannan ƴan yarinya ni ban gama abin da zan sha. Ta ce ke ni ba budurwar sa wace, ni budurwa abokin sa ne. Ce to me i kawo ki wajen sa? In ke budurwa abokin sa ne ai kamata ki je gurin abokin nasa, amma ba ki zo gurin sa ba. Na kama yin kuka ne kuka na tausaya wa kaina na zauna. Ta gama abin da za ta tashi ta tafi ta daban bani haƙuri, ta ce kar in damu ita wallahi kan in zargin wani abu da azumi, ai su musulmi ne. Nace ai na sani ma ba wani zargin wani abu ne ba, amma dole duk inda na zo zan ji ba daɗi. Nace ni an kaɗa ni can gurin kuma na zo na sami ki a gidan, ce ko ki aka miki haka zaki ji daɗi? Sai ta ce min ba haka ba ne ba dai kawai in share in yi haƙuri, ai ni kanwata ce. Ya sallame ta da tafi. Da ya kama hanya ita tafiyarsa sai ke hana ni ci gaba da zuwa wannan gida din.
Na aboki?
Na abokin, saboda jin haushin wannan abin da na yi. Sai in zauna sai ya kulle ni kuma ba abin da zai ajiye min na abinci. To da Allah ita bage na azumi wata rana kaɗin na ɗau azumin na kai shi a wahale ina kuka, wallahi na ji an buga gida ina buɗe na ga wani yaro dan makwata mu ice min ga abincin azumi. Shine ma sai an taɓa kawo min abinci har gida, kayan buɗe baki na karɓa ne wa Allah godiya na ajiye. Kin ga azumin nan? Kin ga dai ƙasa ce mai tsarki, to wallahi tallahi ba kayan buɗe baki, ba wani abinci ko mai daɗi da nake ci a wannan gidan. Kin ga dai maka ce ko ƙarshen dai jin daɗi da zance ko ba garin ka ba ne To wallahi tallahi kin ga na ci mai daɗi gidan abokin sanadi.
Tunda ba garin ka kuma alaɓa kuke. Ana tsoron kamu.
Can za mu je mu tare har sai da budurwar abokin shi ma lokacin matarsa ta yi tafiya ya kawo budurwarsa ya aje da ke al'adar su ce. Ta dinga zage su ce shi kullum ba zai je gidansa isiya ajiye ba, tsakanin da Allah zai dinga yawo gidan aboki yana ci idan ba abokin kuma fa. In da shi kaɗai ne ai yanzu da matarsa ya kamata ko me ije isiyo ya ajiye shi. To dama da kafin in tafi daga ƙasar nan an daka min su yaji na fari da yajin daddawa da su manja na man gyaɗa irin namu na gida, su man shanu, su doya, su dai kayan abincin mu na nan da babu a can. In na tafi da abuna kuma Allah ya sa na haye da su. To haka nake ta cin mai da yajin nan dai, ko a gida ba ita nake ci ba, amma a can mai da yajin nan ci babu ji babu gani.
A Saudiya.
Wallahi. Sai da wata mata ma take masa faɗa ta ce masa yanzu mutum ya zo maka ya ci mai da yaji ai bai san ya zo maka ba. Sai ta inda zai siyo nama akwai matakan tsaro kuma shi ba shi takardar shaidar zama ɗan ƙasa za a kama shi a shi ƙarya ne, muna kusa da inda ake sai da nama ni ban sani ba. Sai da matar wani abokinsa ta zo. Da ta zo dama mun saba da ita tun a nan garin, tana zuwa ta sauka na yi murna na ji daɗi na yi farin ciki na rungume ta domin ina tunanin yanci ya samu a lokacin. Ai kuwa yanci ya samu ba laifi don abubuwan da ike ya rarrage su ta ɗauke ni fita ta zaga da ni gari in ga gari ni yi hira da ita. Sai ta ga wannan maganin nan da aka kawo ta ce min wancan kike da wannan magani? Na ce a wane ne ika mun? Ita isa sai ku ta yi salati ta kama hawaye ta kama kuka, wannan kashe ki zai ɗauki wannan abin ya baki, wannan fa na aboshin ne ya haɗa ki? Ce to amma kin sha? Na ce ban sha ba. Ya ce an faɗa masa ce a ban ɗaki na sha maganin nan zan mutu.
To, kafin ki mutu ma sauraro ina ga a nan za mu dakata gare ku abokanan aiki.